Kuma da wannan ne da muke yara ake karanta, malamanmu suna karanta mana wata waƙa, man rabbuka, me za ka ce? Rabbi Allah ta'ala. Wa ma dinuka? Dinal islam. Wa ma qiblatuka? Har sai an tambaye ka. In Baitul Maqdis za ta ba ka ce ai Baitul Maqdis, to za a buga maka Maqdis akai kuwa. To kakka ma kuskura kai wannan. To kaga a nan musulmai su za su ji zaɗi saboda su sun huta. Manzon Allah ya ce musu kawai sun bi inda ya ce. To kaga me za ka ce? Ka'abatul musharrafa. Kaga ka huta. To kuma da wannan ne da muke yara ake karanta, malamanmu suna karanta mana wata waƙa, al-islamu dinuna, al-qur'anu kitabuna, al-ka'batu qiblatuna. Suka ce al-islamu dina, musulunci shine addinin, al-qur'anu kitabuna, al-qur'ani shine littafin, al-ka'batu qiblatuna, ka'aba ita ce al-qiblan. Saboda haka magana al-qiblan nan abu ne mai muhimmanci. To ka gani sai sa malam zai da ce to shine ni'iman Allah subhanahu wataala. Amma shi kuma malam, shi kuma Sa'id bin Jubair ya ce neman Allah alƙibla ne, eh mun ji, amma dai fa ya ce lam tatimmu ni'matallahi ala abdi hatta yadkhuluhu aljanna. Eh mun ji ni'man Allah alƙibla ne, amma duk abin da Allah ya maka ka ce Allah mun gode, amma wa adkhilna aljannata ma'al abrar. Aljanna dai fa eh mu zama muna ciki, ba an baka kuɗi ai shi ke nan ban da komai, ka tuna da aljanna. Allah ne ya samu aljanna, shine magana. Domin in ka ji ka aljanna to kakka ji wani kugiji ko komai, ko ba a maka hisabi ba ka ji ka ba za ka ci kai to za a iya fito da ni ko ai wani abu, wuta ne za a iya wannan, kuka ce za a iya fito da kai ko ba za ka iya fitowa ba. Amma ita aljanna kana jin ka ka ce to alhamdulillah an gama magana.